Bana tsammanin zan sarayar da buƙata ko hakkin mutane na dan kawai ina gudun wani kadaransa ya ɓaci. Ya zama na ranar tashin alkiyama idan an tsaida ni, zan iya kallon fuskokin mutanen Doguwa da Tudun Wada a matsayin wadda bai ci amanar su ba, ko bai haɗa baki, ko kuma ya yi shiru a lokacin da suke cikin tashin hankali da akuba ba. Ni ina da kyakkyawan zaton akwai kitimurmura ko kullalliya da ake yi domin a rusa tsarin dimokuraɗiyyar Najeriya ma. Tunda majalisa ta zama kawai ta 'yan anshin shata, ta zama za ta yi magana ba a ji ta ba, ta nemi a gyara ba a gyara ba, ta yi doka ba a aiwatar da dokar ba, ta ba da resolution ba a yi aiki da resolution nata ba. To menene amfanin a ci gaba da zama a majalisar? Kaga babu wani abu da ya rage kawai illa mu rufe majalisar, mu koma mu haɗa kanmu da talakawa a garuruwan mu, mu kafa tsari ko da na tsarin 'yan ƙato da gora ne, kowa ya ceci kansa, mu tsare kanmu da kanmu.
Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, kai ne jagoran wakilan majalisar tarayya da suka fito daga yankin arewacin Najeriya, wato caucus. A kalaman da kai a gaban majalisa game da halin da al'umma suke ciki ta fuskar kare rayuwarsu da dukiyoyinsu, da yawa waɗansu sun jefa ayoyin tambaya kan ɓangaren da kai magana cewar koda ta kama a rufe majalisa a game da wannan matsala har sai an ƙasa ta dawo hayyacinta. Sai wasu suke ganin kamar hakan zai iya mayar da hannun agogo baya ta fuskar nauye-nauyen da aka ɗora muku ku majalisa wajen bibiyar ɓangaren zartarwa da tabbatar da an yi abin da ya dace. Menene ƙarin hasken da za ka yi wa al'umma?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Ishak, abinda yake faruwa shine maganar da na yi ba ta da wani gyara ko wata sabuwar fassara da zan bata daban da wacce na yi a zauren majalisa. Abinda nake kira shine matukar gwamnati za ta ɗore a wannan yanayin da muke ciki, majalisa ta yi doka, musamman kamar doka ta kuɗi, appropriation, a ce yau saura wata ɗaya shekara ta ƙare ba a yi implementing appropriation law, wato dokar kuɗi ta ƙasa, kasafin kuɗi ba. Majalisa ta yi ƙuduri ko ta zartar da wani umarni da yawun 'yan Najeriya, mutanen da muke wakiltar su a zauren majalisa. Amma gwamnati ba ta yi aiki da wannan ƙudurin ko uzurin da muka bayar da yawun 'yan Najeriya ba. Kowa fa aikin da yake yi ya faɗo ne a hurumin tsarin mulkin Najeriya kuma ƙarƙashin tsarin dimokuraɗiyya. So kaga abin da nake faɗa baya buƙatan wani haske ko ƙarin bayani, tunda majalisa ta zama kawai ta 'yan anshin shata, ta zama za ta yi magana ba a ji ta ba, ta nemi a gyara ba a gyara ba, ta yi doka ba a aiwatar da dokar ba, ta ba da resolution ba a yi aiki da resolution nata ba. To menene amfanin a ci gaba da zama a majalisar? Kaga babu wani abu da ya rage kawai illa mu rufe majalisar, mu koma mu haɗa kanmu da talakawa a garuruwan mu, mu kafa tsari ko da na tsarin 'yan ƙato da gora ne, kowa ya ceci kansa, mu tsare kanmu da kanmu. Wannan shine abin da nake magana a kansa. Kuma maganar a rufe majalisa don saboda wata matsala ta ƙasa ko ta al'umma, ai ba wannan ce farau ba. Wannan kiran da na yi ba sabon al'amari ba ne. Ko a wannan majalisar tamu, sati 3 da suka wuce, majalisar ta rufe zamanta na sama da kwana 7, wanda idan ka hada ya hada kwanakin wata wajen kwana 10, kwanakin aikin majalisa wajen kwana 7 aka rufe majalisa saboda kawai 'yan kwangila a Najeriya sun zo ƙofar majalisa sun yi zanga-zanga, sun ce an zalunce su. Majalisa rufe zamanta ta ce sai gwamnati ta ɗauki mataki wajen warware haƙƙin 'yan kwangiloli akan haƙƙoƙinsu da suke bin gwamnati da suka yi ayyuka wa al'umma ba a biya ba. So ya ilahi dan warano, idan har majalisa za ta iya rufe zamanta na kwana 7 na aiki, legislative days, saboda kawai dan kwangila, dan kasuwa mai kuɗi, to dan menene majalisa ba za ta iya rufewa ba don tabbatar da haƙƙi da zaman lafiyar al'ummar Najeriya ta fuskar rashin tsaro da kuma yadda ake gallaza musu, ake silwantar da rayukansu a gidajensu da wuraren sana'a da wuraren ibada? Ba wani abu ne sabo ba. Abin da muke magana shine mu rufe zaman majalisar har sai lokacin da gwamnati ta yarda za ta yi aiki da mu a matsayin mu na 'yan majalisa a daidai tsarin da ake da shi na dimokuraɗiyya. Kuma kar ka manta, ina so in ƙara jaddadawa, dukkan wannan maganganun da nake faɗa ba wai ina faɗa ne idan na fita hayyaci na a matsayina na ɗan jam'iyyar APC ba. Har gobe ɗan jam'iyyar APC ne, kuma ina alfahari a jihar Kano baki ɗaya. Doguwa da Tudun Wada tana cikin ƙananan hukumomin da suka kawo wa jam'iyyar APC nasara daga sama har ƙasa. Ko shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ci ƙaramar hukumar Doguwa a zaɓen shugaban ƙasa. So kaga kenan idan har gwamnati na ko jam'iyyata ta samu kanta a ƙalubale irin wannan abin da ya shafi al'umma, to wannan ba zai hana kuma mutum ya buɗe bakinsa ya yi magana daidai da abin da haƙƙin mutane ya rataya a kansa ba. Ina yin wannan ne domin haƙƙin al'umma ya fi haƙƙin jam'iyya a kaina.
Right Honorable, sai wasu suke ganin faɗin gaskiya irin wannan yakan janyo baƙin jini ko rashin fahimta daga abokanan aiki. Da yawa wasu daga cikin wakilan majalisar ta yiwu ba su ji daɗin wannan lafazi naka ba, ganin ɗan jam'iyya mai mulki ne kai, amma kuma ka zaɓi ka faɗi wannan gaskiya.
To, faɗin gaskiya dai yana ɗaya daga cikin haƙƙin da aka ɗora wa mutumin da aka ce sunansa wakili. Dole ka faɗi gaskiya, musamman gaskiyar da ta shafi makomar mutanen da suka tura ka wakilci. Kuma bana tsammanin akwai wani wanda zan yi baƙin jini a idonsa ya dame ni da ya wuce al'ummar da suka zaɓe ni, suka jefa mun ƙuri'a, na zama wakilinsu yau akalla shekara 36. Ɗan uwa Rano. 36 a siyasa irin ta jihar Kano. Siyasa ta murza ƙasa a koda yaushe. Amma yau shekara ta 36 ina ɗan majalisar wakilai a majalisar tarayyar Najeriya. Ba na tsammanin zan sarayar da buƙata ko hakkin mutane na dan kawai ina gudun wani kada ransa ya ɓaci. APC kuwa ina cikinta har gobe, kuma ina cikin wanda suke alfahari da cewar ni ɗan APC ne. Wannan shine daidai da abin da Hausawa suke cewa, gyara kayanka ba zai zama sauke mu raba ba, musamman in ka duba da yadda ake fuskantar zaɓe yanzu. Burina shine jam'iyyar APC ta ci zaɓe daga sama har ƙasa. Mai girma shugaban ƙasa Sanata Bola Ahmed Tinubu ya sake maimaitawa, mu sauke haƙƙinmu na 'yan arewa kamar yadda kudancin Najeriya suka ba mu dama. Mai girma marigayi Muhammadu Buhari ya yi shugaban ƙasa Najeriya karo biyu, su ma suna da haƙƙi mu ba su wannan damar. To idan muna so mu yi nasara wajen samun wannan nasarar a cikin sauƙi, dole ne mu gaya wa gwamnati abin da ya fuskanci haƙƙi na al'umma wadda yake akan doron gaskiya, so that idan zaɓen ya zo za mu ci zaɓe a cikin sauƙi kuma cikin walwala. Ai na faɗa jiya a zauren majalisa, na ce waɗanda suke kulle-kullen lalata harkar tsaro a Najeriya nan ba fa kawai maganar su kama yara ko banditry ko su abducting 'yan makaranta da malaman makaranta kawai don a ba su kuɗi ba ne. Ni ina da kyakkyawan zaton akwai kitimurmura ko kullalliya da ake yi domin a rusa tsarin dimokuraɗiyyar Najeriya ma. Yanzu idan abin da yake faruwa a Najeriya nan, ɗan uwa Rano, ya ci gaba har zuwa lokacin da za a jefa ƙuri'a a akwatunan zaɓe, ka gaya min yaya za a samu nutsuwa da kwanciyar hankalin da za a yi zaɓen ma har a ce wane ya ci ko wane ya faɗi? Yanzu in na tashi baka misali yanzu, ɗaya daga cikin ƙungiyoyin nan na 'yan ta'adda da suke kiran kansu Boko Haram. Boko Haram ɗin nan fassararsa fa shine karatun boko haramun ne a daina. To yau gashi yanzu a cikin ruwan sanyi, saboda an saki al'amarin ya bi ruwa, an wayi gari suna nema su cimma nasarar bukatarsu da tsarinsu na cewar boko haramun ne a daina shi. Kaga ko baka daina dan ka yarda boko haramun ba ne, yau gashi ana kulle makarantunmu na boko a garuruwa da ƙauyuka, ana kulle su saboda babu zaman lafiya. Kaga wanda yake da ƙuduri da tunani irin na ya haramta boko, karatun zamani, kaga ya cimma nasara kenan, domin gashi gwamnatin ma da kanta tana rufe makarantu a daina karatun boko. Wannan ba zai kai mu ga ko'ina ba, musamman a arewacin Najeriya inda dama karatun zamanin ya yi karanci. Ni ina so in tabbatar maka abubuwan da na faɗa abubuwa ne da na faɗa da kyakkyawar niyya, kuma har yanzu ina nan akan bakana, bana da na sanin kowace kalma ƙwaya ɗaya da na faɗa a zauren majalisa. Na faɗa ne don kishin al'ummata, domin na sani wawa dai ba zai zama mahaukaci ba. Idan an gama kasuwa ko an ci kasuwa, kowa gidansu zai koma. Saboda haka ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya bani ikon da zan sauke nauyin da al'ummata suka ɗora mun, ya zama na ranar tashin alkiyama idan an tsaida ni zan iya kallon fuskokin mutanen Doguwa da Tudun Wada a matsayin wadda bai ci amanar su ba, ko bai haɗa baki ko kuma ya yi shiru a lokacin da suke cikin tashin hankali da akuba ba.